Abban Sojoji, littafi na 30. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi a kyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 30. A littafin da ya gabata, littafi na 29, mun dakata ne daidai inda murmushi Saude ta sake ganin yadda Gogo ke lallashin ta yau. Ita ta san saboda twins ɗin can ne ta samu wannan kulawar. Komawa cikin kicin ɗin tai tana cewa, "Shikenan, na fasa, amma Gogo, gaskiya ki bari na yi aiki na mana, kin zo sai katse ni kike yi." A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Juyawa Gogo ta yi ta fice tana cewa, "To na tafi, Allah baki haƙuri, a yi aiki lafiya." Sai da Goggon Katsina ta wuce ɗaki, Saude ta tura ƙofan ɗakin ta hangi su Husana da Jihar suna bacci, sannan hankalinta ya kwanta, haɗa hadda jinjina kai da cewa, "Masha Allah, ‘'ya'yan Abu Sufyan ɗina, ku sha baccin ku, ku more, ‘'yan gata. ‘'Yan gata na, abinci na na yau yana jiran ku." Ta kammala sambatun nata, sannan ta koma falo ta kunna kallo, ta samu wuri ta zauna saman tirisita tana cewa, "O, ko yaushe ma suke maimaicin shirin Umaru da Zara? Aiko bari wancan yaron su tashi ma daga bacci in nuna musu ƙasar da mahaifinsu ke zaune. Ni na san ma ba a rasa ganin shi a cikin fim ɗin, wataƙila ma ko ya zo ma giftawa ma a cikin kyamaraman ɗin ya hasko mana shi in yana tafiya akan hanya. Ni na san tunda da yana nan a ƙasan dole za su haska shi wata rana, shi yasa ma kullum ma nake kallon shiri ɗin." Haka ta rinƙa sambatunta ita kaɗai abunta. San ma bakinta baya zama haka nan ba tare ma da ta ce wani abu ba. Bayan Saude ta kammala breakfast ɗin, a cikin wani ƙatoton tire ta jera warmers ɗin da sauran foodstuffs ɗin, ta shigo falo da su. Tun kan ma ta ƙaraso, Goggo ta ce, "Yauwa Saude, Saude na, maza maza ajiye shi a nan gabana, sannan ki je ki taso min 'ya'yan Abu Sufyan ɗina. Bayan Allah suna can suna fama da yunwa. Bacci bai da imani, bai san ma in kana jin yunwa ma baya bai kamata ma a ce ma ya ɗauke ka bai ƙyale ka ba, amma shi ba ruwansa." Ai fashewa da dariya Saude ta yi aranta tana cewa, wato da a ce Goggo 'yar comedy ce ba ƙaramin nishaɗantuwa za ta bayar ba, domin dai kan ba a barinta a baya wurin iya magana da abun dariya. A ce tire ɗin ta yi a saman kafet ɗin gaban ƙofar in kafar Goggo kamar yadda ma ta yi commanding ɗinta, sannan ta wuce room ɗin don ma ta tayar da su Sana da Jihad. Duk wannan abun da ke faruwa, Goggo da Saude ba su san cewa Umar da babban likita suna a cikin gidan ba, saboda dama jiya bayan sun yi bacci suka dawo. Su Usana ne kaɗai suka sani saboda sun yi magana da shi. Duk in ta ga yaran wani farin ciki ne take ji a ranta, sai faman sharan baccin su suke yi. Addu'ar ta Allah ya sa yayi Umar ya bar musu twins ɗin nan su zauna a gidan, ko babu komai ma za ta samu abokan fira. Karasa ta yi a gaban gadonta, ta sanya hannuwanta ta ɗan bubbugi kafafuwansu a hankali kamar wadda za ta tasar da jarirai. Farkawa suka yi, kowa na faman yin hamma. A tare suka tashi zaune suna kallon ta. Lokacin da jaɗin ta shaida ta cikin sauri ta ce, "Ina kwana, anti?" Murmushi Saude ta sake tare da cewa, "Lafiya lau, my sisters, fatan kun tashi cikin ƙoshin lafiya." Ja ta ce, "Alhamdulillah anti, mun ji daɗi sosai da kulawar nan. Anti, ni dai yunwa nake ji, da yunwa na tashi kamar ma na cinye 'yan hanjin ciki na." Husana ce ta yi maganar. Fashewa da dariya Saude ta yi har da ma Jahan ɗin. Murya a kule Ja ta ce, "Wai ke ba kya da ƙawaici ne? Ko gaishe ta ma baki ba ma sai magana akan yunwa yunwa." Murmushi Saude ta yi tare da cewa, "Kwantar da hankalinki. Special breakfast na nan yana jiran ku. Kuma gogonku tana nan tana jiran ku ita ma, sai tambaya na take ‘'ya'yan Abu Sufyan ɗinta, ‘'ya'yan Abu Sufyan ɗinta." Jin hakan ya sa su yin murmushi tare da kallon juna. Kafin Ja ta ce, "Anti Saude, dama ina so na faɗa miki jiya ya Umar ya zo mun yi magana da shi, har ma ya ce mana mu shirya yau zai wuce da mu Kaduna gidan yayan shi. Gaskiya mun fi so mu zauna a nan." Ta ƙarasa magana tana kallon Saudin. Dafe ƙirji Saude ta yi tare da cewa, "Wai da gaske abin da ya faɗa muku kenan? Hakan na nufin ba zai bar mana ku a nan ba, mu zauna a tare? Ya Allah!" San bata ji daɗin hakan ba har a cikin ranta. Babban tashin hankalin ma da ta ji Jahan ta ce zai kai sunan Kaduna gidan ya Ishak. A ran ta ce, "Tabɗijan, gidan wannan shu'uwa Arab, wannan gidan shuwa Arab ɗin jarababbiya, san ma ba na fata a kai yaran nan a can saboda ba za ta ƙyale su ba, sai ta azabtar da su. Wayyo Allah na, ya zan yi ya Umar?"
Ya bar mana su a nan su zauna. Wallahi anti babba bata da mutunci, ga Hafsat kuma yadda ma yarinyar nan ta tsani talaka. Ai kam ya Umar kan zai gangancin jefa rayuwarku a cikin haɗari. Anti, baki ce mana komai ba, dan Allah ki ce masa ya bar mu a nan mu zauna da ku. Mun fi jin daɗi. Ja ce ta katse mata tunani da take yi, domin dai duk abin da take tunawan nan a cikin ranta ce take tunanin, ba wai ya fito waje ba. Jiki a mace Saude ta ce, "I don't know what to do. Ya Umar in yayi niyyar yin abu, nobody can stop him. Ku yi addu'a kawai Allah ya sa gogo ta hana shi tafiya da ku, amma muddin aka kai ku gidan ya isha kun shiga uku." Hankalinsu ba ƙaramin tashi yayi ba jin abin da Saude ta ce. Murya na rawa ta ce, "Anti, me yasa kika ce haka?" Saude ta ce, A bar zancen kawai, ku tashi yanzu, ga breakfast can na jiran ku, ga gogo kuma na son ganin ku. Ni yanzu kicin zan koma na shirya wa suya Umar ɗin nasu. Please ku san yadda za ku yi kar ya Umar ya bar gidan nan da ku." Tana gama faɗan hakan ta fice zuwa kicin, zuciyarta na yi mata babu daɗi saboda tausayin yaran. Duk da bata san su su wane ne ba, amma ta san basa da gata. Ya Umar kuma dama shi mutum ne mai son taimako. Wataƙil ma wani wuri ne ya gansu a wahalce yake son taimakon rayuwarsu. Da wannan tunanin Saudin ta shiga kicin. Kallon juna suka yi cikin tsananin tsoron inda za a kai su. A tare suka tashi, har yanzu doguwar rigar material ɗin ce a jikinsu. Mayafi kawai suka ɗauka a kansu sannan suka fito. Goggo na ganin su ta soma washe baki tana cewa, "Masha Allah, 'ya'yan Abu Sufyan ɗina, maza ku taso ku kwashi albarka wurin goggonku. Ga kuma abincinku na jiran ku." Da fara'a suka ƙarasa a tare suka zauna suna gaishe ta. "Barka da safiya goggonmu, fatan kun tashi lafiya." "Lafiya lau, alhamdulillah, har mafarkin ku ma sai da ma na yi. Tsoro na kar na farka ma na taras da bakwa nan a gidan, ban san ma ya zan yi ba in ban ga 'ya'yan Abu Sufyan ɗina ba." Fuskar su cike da tsantsan farin ciki ga ƙaunar goggon Katsina da ta shiga ransu daga jiya zuwa yau. "Yauwa, maza maza gashi nan ku ci ku ƙoshi ko? In ma bai isa ba a ƙaro muku." Cike da zumuɗi Husana ta ɗauki filet ta buɗe wama ɗin da ke ɗauke da soyayyen dankalin Turawa ta sheƙe ta cika. Sannan ta buɗe ƙaramar kula, jarmiya ce ta lafta shi ma a sama, ta motse ta ta shiga turawa a cikin cikinta. Jahun kuwa wainar ƙwai kawai ta rinka haɗawa da sliced bread tana cunkusawa a cikin bakinta, turawa kawai take yi. Hannu Gogo ta sanya ta ɗauki flask ɗin da ke ɗauke da ruwan Lipton, ta tsiyaya musu a kwaf kowa da nashi, sannan ta ce, "Ga madara nan leda, kowa ya zuba yadda ya ishe shi, iya abin da kake so iya shi zaka zuba." Jihad kuwa wainar kwai kawai ta rinka haɗawa da sliced bread tana cunkusawa a bakinta. Hannu Gogo ta sanya ta ɗauki flask ɗin da ke ɗauke da ruwan Lipton, ta tsayaya musu a kwaf kowa da nashi, sannan ta ce, "Ga madara nan leda, kowa ya zuba yadda za ta ishe shi." Zami hannu Hausana ta yi daga Irish ɗin da take ji don haɗama. Ta ɗauki milk ɗin ta zazzaba a cikin ruwan tea mai uban yawa, tana jin Jihad na cewa, "Banza, kaɗan ma za ki zuba amma kin wani cika." Harara ta watsa mata tare da cewa, "Ina ruwanki, ki ci abin da ke gabanki." Sai da mata ga ruwan tea ɗin yayi kauri ya ji uwar madara sannan ta tsagaita ta sanya suga ta haɗa tana sipping ɗin shi kaɗan kaɗan. Girgiza kai kawai Jihad ɗin ta yi tare da haɗa nata tea ɗin ta shiga kurɓar shi tana ci da bread. Kamar kura haka ta rinka lamusa abin da take zuma, abin da take yake gabanta kamar zuma, sannan ta buɗe wama ɗin da ke ɗauke da chicken pepper soup. Ganin lafiyayyar kaza ya sa Husana gyara zama. An jima ba a haɗu ba, hannu baka hannu ƙwarya. Haka take yi. Haka take ɗaukan cinyar kaza tana turawa a bakinta gwanin daɗi. Haka nan take wani jujjuya kanta. Goggo sai murmushi take tana kallon su, tsananin ƙaunar yaran take ji har a cikin ranta. Jihad kan ma kunyar abin da Husana ke yi take ji kamar ma ta shafo ta, ta shaƙe wuyanta ta hana ta yin abin da take, amma ba hali. Sai faman linking hands ɗinta take yi kamar ma mayya. Ƙasa ƙasa da murya ta yi cike da jan faɗa ta ce, "Susana, ba sabon ba, gida babu maƙwabta babu, gidan miji ba tabbas, banza ta samu, sai wankarta ake babu ƙaƙƙautawa har kunne." Fashewa da dariya suka yi gaba ɗayansu. Ashe goggona jinsu sai cewa ta yi, "Injiwa, wa ya faɗa miki cewa gida babu? Tab, ke ko ai baki san katafaren gidan da Abu Sufyan yake rayuwa a cikinsa ba a can ƙasar Turkiya. Kin san irin da yake irin ɗaukar da irin ɗaukar da yake irin menene da yake ne? Kin san irin ɗaukar da yake ciki? Ai wannan ba komai ba ne.
Lokacin da na je Turkiya na kai masa ziyara, in zan ci abinci sai ya sa an jera mun kayan maƙulashe cike da dining. Masu aiki yana da su da yawa, a yi girka abubuwa da dama sosai, in suka yi abinci kamar ma abincin 'yan aljanna don daɗi. Ta ƙare magana tana jaddada musu maganarta. Tsagaitawa da cin abincin suka yi suna sauraron ta. Su kam wai ma wane ne wannan Abu Sufyan ɗin da goggon Katsina ke ma ta faman labarta musu zancen shi, wai mahaifinsu? Kallon juna suka yi alamar neman ƙarin bayani. Goggo ta ce, "Eh, ku kwantar da hankalinku, ni da kaina zan sanya Abu Sufyan ya zo Najeriya ƙafarsa ƙafarku, ba zan ƙara bari ya tafi ya bar yaransa a cikin wahala ba. Kalle ku fa, duk yunwa ta bi ta sussuɗe ku." Sun da kansu suka yi gabaki ɗaya, dariya na cikin cinsu. Jin yadda Goggo ke ƙaƙaba musu mutumin da ba su san cewa da existing ɗinsa ba a duniya ba. A tare Umar ya fito da shi da babban likita suka shirya tsaf. Goggo na ganin su ta ce, "Kai, darar yaushe wai? Ta ina ma kuka shigo cikin gidan nan ban sani ba?" Murmushi Umar ya saki tare da cewa, "Goggo kenan. Ai jiya muka dawo tare da mutumina. Mun same kuma kuna bacci." Babban likita ya ce, "Barkanka da safiya momina, fatan kun tashi lafiya." Ya yi maganar ne. A'a, barkanka kuma barkanku ne, amma barkanka aka rubuta, kar ku ce ni ne na karanto a haka. Bayan sun gaggaisa da Goggo ta ce, "Da dai sai na ga 'ya'yan Abu Sufyan jiya. An ce wai kai ka kawo su. Na yi ta mamaki, na ce yanzu har yaran nan sun yi girma haka amma ba taɓa nuna musu gidan goggonsu ba, sun zo sun gaishe ni." Ta yi tambayar rai a ɗan ɓace tana kallon Umar. Jim Umar yayi yana kallon ta cikin mamaki ce, "Su waye kenan?" Goggo ta nuna masa su sana tare da cewa, "Ga sunan mana." Dan murmushi yayi tare da kallon babban likita wanda shi ma murmushi ne akan fuskar shi. Sare sun san rigimarta. In ma ba haka ba yaushe Uncle Abu Sufyan din ya taɓa aure balle har a je ga maganar aure? Babban likita ce, "Momina, a yi mana afuwa, laifinmu ne da ba mu kawo su ba, kuma haɗa ƙarin makaranta suke yi ne, boarding school ne shi ya sanya." Taɓe baki Goggo ta yi tare da cewa, "Amma dai ni kan ma ba kyauta mun ba Allah. Yara har sun isa aure amma ban taɓa sa su a idanuwa na ba. Ko da yake ba laifin ku ba ne, laifin su Fiyano ɗin ne. Zan haɗu da shi ne ai sai ya yi mun bayanin yadda ma ya hana jini na zuwa wurina." Babban likita ya ce, "Momi na kenan. Ina fata kina shan maganin ki da na baki akai akai." Yayi maganar yana kallon ta. Ya mutsa fuska ta yi tare da cewa, "Kai, ni na ma manta da wasu magunguna suna nan cikin kwandon shara nake zuba su. Ai na ji sauƙi ni kan yanzu." Dariya suka yi gaba ɗayansu har da masu Husana. Umar ya ce, "Goggo, ina fa sauƙi a nan. You need a medicine for your head. Ai na rasa ma me ke damun momina. Magani sai tsada kike zuba, magani mai tsada ne kike zuba shi a cikin dustbin. Gaskiya ba na jin daɗi." Tsuke fuska Goggo ta yi tare da cewa, "Ni fa ban san iya shege, lafiya ta ce kalau. Na ce muku lafiya ta kalau, lafiyar ku?" Ta tambaya tana hararan su. "Ba ma wannan ba, shin da kuka bi kuka adaddabe ni nan kan lafiyar ku ce ko lafiya ta?" Babban likita ce, "Lafiyar ki ce. Lafiyar ki ai tamu ce momina. Samun lafiyar ki ai shine kwanciyar hankalin mu ko?" Umar ya ce, "Maganar ka gaskiya ne broda. Goggonmu, a taimaka a daina zuba magani a dustbin please, ya kamata kina sha kin ji?" Murmushi ta saki jin yadda suka damu da ita tace, "Shikenan, na ji, zan rinka sha daga yanzu." Bayan sun ɗan tsagaita na wani lokaci Umar ya ce, "Goggo, ina fata sun sanar da ke cewa a tare yau za mu wuce da su Kaduna gidan ya Ishak." Zumbur Goggo ta yi ta miƙe hankalinta a tashi ta ce, "Ban gane me kake nufi ba Umar. Dama ba Abu Sufyan ba ne ya ce a kawo min sunan su zauna a wurina? Ban san shegantaka fa. Raba ni da su za ka yi?" Shiru Umar ya yi Jos yana jin wani kala. Ya rasa kuma amsan da zai bata. Babban likita ne ya ce, "Goggo, go back to your seat. Let me explain to you." Tsaki ta ja tare da cewa, "Ni fa ba na gane kowane yare ne a yanzu. In za ka yi min magana ma da Hausan mu sai ka yi min." Ta yi magana tana ta ƙara komawa ta zauna don ma sarai ta ji mai ya ce, tsohuwar 'yar boko ce. 'Yar dariya Dr. Haris ɗin ya kafin ya ce, "Momina, kin gane, yaran nan fa school suke yi a can, kuma ma exam suke zanawa. Shi yasa ma muke so ma mu maida su makaranta kar a samu matsala." Juya masa ƙeya Goggo ta yi tare da cewa, "In an san exam za su yi a makaranta, me yasa ma to aka kawo min su? Dan a ja mun rai ko? I hate nonsense wallahi." Yadda ta yi maganar ba ƙaramin dariya ta ba su ba gaba ɗayansu, hatta Saude da ke tsaye a ƙofan kicin tana sauraron firar tasu sai da mata dara.
Jikinta duk ya biya yi sanyi. Allah Allah take a ranta, Allah ya sa kada gogon ta amince a kai yaran nan Kaduna gidan Anti Babba. A tare da Umar dai suka shiga lallashin ta don mata amince, san mata ki yarda, har sai da ma Dr. Idris ɗin babban likita ce, "Momina, I promise you, da sun samu hutun school zan sa a kawo mana sunan su zauna wurinki, ko ba haka ba Umar?" Yayi magana yana kallon ya Umar. Marshal Umar ya ce, "Ye, haka ne. Da kaina ma zan sa a kawo su goggona." Jiki a sanye gogo ta ce, "Shikenan, na amince, amma kar ku saba alƙawari. Da zarar an samu hutu a kamin su, in ba haka ba zan sanarwa Abu Sufyan ɗina abin da kuka yanke min." Murmushi suka saki a tare kafin nan Umar ya ce, "Insha Allah." Sannan ya kalli su sana ganin sun kammala cin abinci har sun wanke hannuwansu, ya sa shi cewa, "Ku je ku shirya." A tare suka miƙe, san ma ba su so su rabu da goggonsu da Anti Saude. Har sun fara tafiya za ta dawo za ta ɗauki kayan abinci da suka ci. Marshal Umar ya ce, "Just leave it. Bari Saude ta zo ta washe." Juyawa ta suka wuce bedroom ɗin Saude suna shishshekar kuka. Har a cikin ransu ba sa son rabuwa da goggonsu da Anti Saude. Jiya zuwa yau sun ji tsananin ƙauna da kasancewar sun ji tsananin ƙaunar kasancewa da su a cikin gidan nan. Shaf shaf Jihad ta fara yin wanka, sannan Husana ta shiga. Dukkaninsu suna ɗaure ne da tawul suna shafa mai a jikinsu. Hannu ta sa da sauri ta janye idanuwanta. Goge su ta yi da sauri, sannan ta gyara natsuwarta ta shirya musu breakfast ɗinsu ta shigo da shi falo. Binta da kallo Dr. Idris ɗin ya yi tare da cewa, "Umar, ga fa future wife ɗina da nake baka labari." Dan kallonta Umar ya yi tare da cewa, "Oh, dama ita ce kenan, ni ban san ta ba." Dr. Idris ya ce, "Ta ma za ka santa? Daga rugar Fulani na zo da ita a matsayin wadda ma zan aura don na nuna wa goggonku, amma goggo ta maida mun ita 'yar aikin." Murmushi Umar ya yi ba tare da cewa komai ba. Goggo kam tuni ma ta wuce ɗakinta saboda rashin jin daɗi da za a tafi da 'ya'yan Abu Sufyan ɗinta. Saude jiki a mace ta gaishe su, suka amsa, sannan ta ijiye musu tire ɗin, sannan ta juya ta kwashe kayan abinci da suka Husana ɗin suka kammala da shi ta zuba a tire ɗin ta wuce kicin. Bayan ta ajiye kayan ta koma ɗakin ta wurin su. Ko ido ba ta son ta haɗa da su saboda kukan da take ji, saboda turkewa. Wai an ce sabo turken wawa, kwana ɗaya dallin dal amma ya sabar da su. Wardrobe ta buɗe ta ɗauko musu kaya da za su sanya. Jan ta bata riga da siket na atamfa da mayafi, sannan ita kuma Husana doguwar riga ce ta Larabawa baƙa, sai 'yar guntuwar hijab fara. Ba ƙaramin kyau suka yi ba. Bayan sun shirya tsaf ta haɗa su duka ta rungumo a jikinta. Gaba ɗayansu suka yi kuka. Nan da nan suka shiga yin shi, sun jima kafin nan suka fito, da ƙyar dai aka samu goggon Katsina ta fito ta yi musu sallama ta sanya musu albarka, idanuwanta cike tab da hawaye ita ma. Bayan sun kammala ne ta yi musu bankwana suka fita waje. A jere motocin Marshal Umar suka bar harabar gidan. Da kanshi ya buɗe musu motar da za su zauna ciki suka shiga a tare, sannan shi ma ya shiga motar da ke bayan tasu ya zauna. A natse ake driving ɗinsu har motocin suka fice daga gidan, suka miƙe hanya har ma suka fice har suka iso Welcome to Katsina. Wuce Azmi ta yi ɗakinta a gaje saboda ta samu ta huta, yayin da ta bar sai in tana faman kwashe da shi abubuwan da suka bata zuwa kicin. Bayan ta kammala wanke komai ta mayar da su inda ma suke ta jere su, sannan ta kama hanyar fitowa daga kicin ɗin, san ma bata lura da shi ba sai dai kan ta gan shi a gabanta kamar aljani. Tsoro ne ya kama ta, jikinta ya shiga kyarma. Dariya Harun ɗin yayi tare da cewa, "Ina son ganin ki baby, da yaushe ma za mu haɗu ne?" Ya tambaya yana kashe mata idanuwansa. Murya na rawa Sirri ta ce, "Zuwa anjima, yanzu a gajiye nake, ina so na huta." Jinjina kai yayi tare da cewa, "Okay, ki tabbatar kin kawo min kanki ɗakina, zan jira ki anjima. Insha Allah." Ta faɗi haka tare da bi ta gefen shi ta wuce hankalinta a tashe. Tuni hawaye sun soma zariya a kuncinta. Tana shiga bedroom ɗinta ta shiga yarfa hannuwa tana safa da marwa. Damuwa iri-iri daga nan sai wancan. Babban tashin hankalinta a yanzu bata san da wata manufa Harun ɗin ke neman ta ba. Rumtsa idanuwa ta yi tare da faɗin, "Ya Allah, ka tsare ni daga sharrin wannan bawa naka. Ya ilahi, ni yanzu ban san ya zan yi ba. Gashi ya ce na kai mishi kaina ɗakinsa." Ta ƙare magana tana mai jin bugun zuciya da fargabansa. Da ƙyar ta tsagaita da zagaye-zagayen da take yi a ɗakin nata. Gefen bed ɗinta ta hau ta ɗan kwanta, idanuwanta na facing ɗin ceiling, thinking about many things. A haka har ma bacci ɓarawo ya awon gaba da ita. Ta sha bacci sosai dama, kuma ga weather ɗin is so comfort.
Ba ita ta farka ba sai a ran ƙarfe 2 da mintuna, har time ɗin sallah ma ya haura. Tashi tai tana dafe ƙirji, domin kuwa har mafarkin Harun sai da mata yi wai ya ce zai tona mata asiri wurin babban yayansu. Da ta tabbatar da cewa mafarki ne, sai ta sauke ajiyar zuciya tare da furta, "Thank God it was a dream." Da hanzari ta shiga toilet ta yi wanka, ta ɗauro alwala, sannan ta fito ta nufi wardrobe ta yi dressing kanta cikin riga da wando, sannan ta ɗauki hijab ta sanya, ta janyo sallaya ɗinta da ke a saman murfin wardrobe ɗin. Dama nan take hanging ɗin sometimes, har da ma hijabin sallanta a nan take ajiyewa. Shimfiɗawa ta yi, sannan ta tada kabbarar sallah. A natse take yin ibadarta. Bayan ta kammala sallar, ta zauna saman kafet ɗin, ta lankwashe kafarta, ta ɗaga hannayenta ta shiga jero addu'o'i. Ta jima hannayenta na nan a sama domin tabbas tana ji a ranta akwai wasu ƙalubale da za ta fuskanta a cikin watan nan. Tana roƙon Allah ya bata ikon cinye ko ma wata iriyar jarabawa ce, sannan ya bata damar tsallake duk wani ƙalubale da za ta fuskanta a rayuwarta. Bayan ta kammala, ta miƙe tare da naɗe sallaya, ta ninninke ta sanya, sannan ta cire hijab ta ninninke ita kuma ta tura shi cikin wardrobe. Dukkaninsu duk abin da ta ninninke ta ɓoye. Hayaniya ta ji daga harabar gidan, alamar ana buga ball daga waje. Murmushi ta saki, tabbas ta san su Junaid ne ke wannan aikin. Ji ta tana marmarin ita ma ta kalli wasan bal ɗin nasu, watakila ma ta rage kunci da take ji a zuciyarta. Da azama ta karasa jikin window ɗin, ta naɗe curtains ɗin, sannan ta zuge gilas ɗin, ta tsaya tana leƙen su. Su shida ne a cikin rigar filin bal ɗin da ke a cikin gidan, shi da wasu daga cikin soldiers ɗin da ke tsaron gida. Time ɗin da za ta aza idanuwanta akan Junaid, sai da ma ta ji zuciyarta ta buga. Sanye yake cikin kayan ƙwallonsa, riga da gajeren wando daidai gwiwarsa, kana ganin sa. Kana ganin waɗannan fararen ƙafafuwan nashi na rainon madara, abun ba a cewa komai. Launin kayan nashi red color ne, wayo ruwan kyau, white in red dress na gajeren wando. A bayan rigar tashi kuma an rubuta Romeo number 10. Gaba ɗaya ya zama tamkar tauraro a cikinsu, sai faman tsalle-tsalle yake yi, ga kwanciyar hankali a tare da shi. Kwancicciyar suman nan tashi sai faman yarfo masa take yi saboda akwai iska sosai a wurin. Hakan ba ƙaramin kyau ta ƙara yi mishi ba. Natsuwa sai ta yi tana kallon shi daga inda take, tsananin tausayin shi take ji ganin sai faman cin shi suke. In ya sha wahalar cafke bal ɗin da suke tafiya da ita, nan da nan kuma sai su ƙwace. Ji take kamar ma ta yi fiffige ma ta je ta shigar mishi, duk da ma bata taɓa yunkurin fara buga bal ba. Ransa ne ma ya basa cewa Sirish na kallonsa, saboda abun a jininsa yake. Muddin ma Sirish na nan a wuri, sai ya ji zuciyarsa na yin wani kala. Zai ji zuciyarsa ta canza bugawa. Daga inda yake ya shiga waiwayonta, ta ina ma zai ganta? Ai kuwa cikin sa'a ya hange ta jikin window tana leƙen su. Murmushi ya saki na jin daɗi a ransa yana cewa, ashe Sirish tana kallonsa kenan. Maybe ma ba yau ma ta fara ganin sa suna buga bal ba. Aiko dole ma ya ƙara himma wurin wasan nan nashi, ya samu ya ci don ya burge ta sosai. Bata lura da cewa Junaid ɗin ya ganta ba saboda akwai tazara sosai a tsakankanin su. Da gudu Junaid ɗin ya shige cikin su, ya samu nasarar ƙwace bal ɗin cikin sa'a, sai gashi nan ya ci. Aiko gaba ɗayansu suka sanya sowa suna jinjina mishi. Yau yayi abun arziki. Ita kanta Siri da ke leƙen su kamar mata diro ta window ɗin ta je inda suke bal ɗin don ma murna Junaid ɗin ta ya ci bal. Abun ya matuƙar ba su mamaki ganin yadda Junaid ɗin ke ta cin bal har ya ci sau biyar. Alhalin ma bai taɓa baya yawan cin ƙwallo a kansu. Even one time ma za mu iya cewa mun manta when last ya yi scoring ƙwallo. Yau kan kamar ma an sa masa batir, haka ma yake abun nashi. Sai ya zura ƙwallo yake, daga ya samu kawai sai ya yi sa'a ya sa. Fuskan nan tashi ɗauke da wani murmushi na nasara, domin dai ya san dole Sirish ta ji daɗi sosai. A hankali motocin SGR suka shigo cikin gidan a jere, dawowarsa kenan ma shi da wani abokinsu. Bayan motocin sun dakata, da sauri wani Black American Army mafi kusanci da shi mai suna Armstrong ya buɗe musu mota. A natse ya zura kafarsa masu sanye cikin haɗaɗɗuwan takalma na maza. Yana sanye ne da arm trouser sai t-shirt fara. Yana sanye ne da army trouser sai t-shirt fara, kyau kam ba a magana. Sun bi shape ɗin jikin shi ta ko'ina, ya ba da ma'ana kuma ya ba da citta.
Sumar kan nan kamar kullum ta sha gyara, ya ɗaure ta, ta zubo mishi har gadon bayan shi, sai faman lumshe idanuwansa yake yi, alamar a gajiye yake da bacci a idanuwansa kuma. Abokin nashi da suka zo tare ne, shi ma yana sanye cikin army trouser da t-shirt, akwai kyau na tsatse da shi ɗan jen. Ba fari ba ne ba dai, yana da ɗan duhun fata, amma fa ya haɗu shi ma ba laifi. Murmushi kawai Sirish ɗin ke saki ganin shi, wani irin sanyi ta ji a zuciyarta, san ma ba ta yi tsammanin za su dawo a yanzu ba. Murna a wurinta ba a magana, har ta fara tunanin ma ta hanzarta ta je kicin ta shirya mishi abun da zai sa ma cikin shi. Murmushi Adams ya yi tare da cewa, "Kamar Junaid nake gani fa, dama Junaid na wasan bal ne har haka?" Ya tambaya yana kallon SGR a yayin da suke ɗan tattakawa suna tafiya a tare. "Shi ne mana," ya ba shi amsa a taƙaice. Adams ya ce, "Kai, gaskiya fa yaron nan fa ya yi girma sosai, zan yi wa daughter ɗina kamo." SGR ya ce, "So you get ready to pay for the price." Dariya Adams ya yi tare da cewa, "In dai za a mallaka mana Junaid, ai ko nawa ne ma farashin za mu biya, ba zai ba mu wahala ba." Jinjina kai SGR ya yi ba tare da ya ce komai ba. Junaid kama da ke buga bal, tun da ya hango babban yayin nasu ya bar musu filin ƙwallon ya fita a guje kamar ƙaramin yaro, bai tsaya a ko'ina ba sai a bayan babban yayin nasu ya rungume shi ƙam. Tsayawa da tafiya SGR ya yi jin yadda Junaid ɗin ya rungumo shi ta baya. Ni ma tsayawa zan yi da karatu jin yadda labarin ya tsaya ta gaba. Saboda haka anan za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Littafi na 30 ya tsaya a nan, sai mu haɗa littafi na 31.